Islam and Muslims TV. Dan wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tashar ne dai taku, Islam and Muslims TV.
Baba Lalau, in makadi ya ce zai kira taro, yana fa maganan wanda suka yadda da shi ne a matsayin shugaba. In baka yadda da shi a matsayin shugaba ba, matsalar ba ta shafe ka ba. Kuma har duniya ta tashi baka isa ba. Akwai wanda sun yadda da shugaba Balalau a matsayin shugabansu, kuma in ya kira za su je. So me matsalar ka? Eh, in baka yadda da shi a matsayin jagora ba, shugaba ba ta kai ake yi ba. Sanda duk kaji ya fitar da saƙo, wai wani yana faɗa wai lokacin zanga-zanga wai mutuncin malamai ya zube. Na ce faɗa min, daga lokacin zuwa yanzu wani malami ne da ya ce zanga-zanga ba kyau kaga an daina sauraren shi a shafinsa na Facebook, an daina bin sa? A cikin malaman da suka ce zanga-zanga ba kyau, faɗa min wani malami ne ɗaliban shi suka daina zuwa masallacin sauraron sa karatu? Eh, ai sai lokacin da addini ya koma bai da kima a idan mutane. Sannan su fa waɗannan masu kwakwale-kwakwalen fa, duk kwakwalen su ya ƙare a malaman musulunci ne, har yanzu ba su kwakulo ba. Shin malaman addinin Kirista ba su da hannu a siyasa? Ba sa shirya wani abu? Har yanzu ba su kwakulo wannan ba fa. Kwakwale-kwakwalen su da bincike-binciken su akan waye ƙare? Akan malaman addinin musulunci. Amma har yanzu ba su kwakulo na malaman addinin Kirista ba, ba su kwakulo ba. To shi yasa irin waɗannan maganganun da mutum kawai zai zo ya kawo babu isnadi ba sanadi, duk mun sani cewa al-isnadu min ad-dini. In ka faɗi magana ka ce kaza, to wani ne ya faɗa min, ga kuma dalilin magana. In ba haka shikenan, da duk wanda kawai ya faɗi magana. A me yasa aka ce lau yu'tan nasu, inda za a ba mutane duk abin da suka yi da'awa? A yanzu ana tashi daga karatun nan sai kawai ka tarar da wani a ƙofar gidanka ya kantare. Me ya faru? Sai ya ce wala gidan nan nashi naka ne. Ya ce ma da matar da 'ya'yan, billahi allazi nashi ne. Inda duk abin da mutum ya yi da'awa za a bashi, wallahi da yanzu ana tashi wani zaka same shi a gidanka ya zauna ya ce gidan shi ne. Amma sai manzo Allah ya ce lakinnal bayyinatu alal me, duk sanda kai da'awar abu, bayyana ya kamata ka kawo. Ga hadisin Sa'ad ko wannan Abdullahi dan Abbas yayi magana, wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Hilal bin Umayya, kissar da ta faru, hadisin Abdullahi dan Abbas cewa anna Hilal bin Umayya qadhafa mar'atahu inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya wa matarsa qadafi a wajen manzon Allah da Shariki bin Samha yazo ya ce yayi zina. Da yazo ya ce yayi zina, sai manzon Allah ya ce kalli Hilal bin Umayya, ya ce masa albayyinata aw haddun fi zaharika. Wallahi ko ka kawo hujja ko kuma ba abin da zai hana ban kwantar da kai na ma bulala ba. Faqala, yace ya Rasulullahi, yace ya Rasulullahi, idza ra'a ahaduna ala mar'atihi rajulan, idan mutum ɗayan mu ya ga matarsa akan wani, yantaliqu yaltamisul bayyina, ya tashi ya ci a ce sai ya nemo shaidu huɗu, kafin ya je ya nemo shaidu huɗu ya dawo, wataƙila ya tashi ya ce, in kuma ya ce zai kashe shi, a kashe shi kisasi, yanzu ya za a yi? Da ya faɗi wannan maganan, faja'ala annabi, sai manzo Allah ya ƙara ce masa albayyanata wa illa fa haddun fi dhahrika. Manzo Allah ya ce la ba ruwana da wannan, wallahi sai ka kawo hujja ko kuma in kwantar da kai in ma bulala 80. To shine sai ya yi rantsuwa ya ce wallazi ba a saka bil haqqi inni la sadiqun. Wannan fa sahabi ne fa, ya ce wa annabi na rantse da Allah gaskiya nake, fala yanzi anna Allahu ma yubarri'u dhahri min al haddi. Yace kuma na rantse da Allah, Allah sai ya saukar da abin da sai an kuɓutar da bayana daga haddi. To shine fa nazara Jibril, sai Jibril isa koda wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum, har zuwa ƙarshe. To kun ga idan sahabi zai zo yi da'awar abu a gaban annabi, annabi ya ce albayyanata aw haddun fi zaharika. Yanzu kwanan nan ba cikin yan TikTok wani ya ma wata ƙazafin zina ba, da ta je ta kai shi ƙara, ba ya fito ya ba ta haƙuri ba, ya ce ya tuba taubatan nasuha?
Na rantse da Allah, da ana ɗaukan matakai kan mutane, da akwai wanda za su daina afkawa mutuncin wa mutuncin mutane. Haka mutane sun mai da kawai mutum sai ya zo ya zauna, su ko mutane saboda ƙin Allah. Duk in dai kuna da matsala da mutane, da an cewa shikenan kawai, eh haka ne. Ka gana gasgata mutum yadda ka san maganarsa da Bukhari ko Muslim ko Qur'ani aka ciro ta. Allah ya sa mu da.